Ni a fahimta ta, gafarta malam, asali muguntar mutane ta fi yawa, ta fi fitowa fili a wurare biyar. Mugunta ta farko ita ce mugunta sakamakon addini. Mugunta ta biyu ita ce mugunta sakamakon mulki. Mugunta ta uku ita ce mugunta sakamakon iyali. Mugunta ta huɗu ita ce mugunta sakamakon auratayya. Sannan mugunta ta biyar, mugunta sakamakon abota. Waɗannan abubuwa guda biyar dukansu suna haɗa ɗan adam da ɗan adam ne, amma a cikinsu aka fi samun mugunta. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu duka duniya akan mu zama ɗan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya. Kuma Allah ya ce saboda haka ya halicce mu, ba saboda wani abu ba, sai don saboda mu zo mu yi addini ɗaya, mu haɗu gaba ɗayan mu, mu zama ‘yan uwan juna masu bauta wa Ubangiji shi kaɗai, wanda shi ya kawo mu duniyar, kuma daga baya zai ce mu tattara mu bar masa kayansa. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. To amma
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To amma sai ɗan adam ya yi amfani da wannan dama don ya nuna tsananin gaba ga ɗan uwansa ɗan adam da mugunta, saboda ya ce abinda Allah ya ce mun zo duniya don mu yi, ni abinda zan yi kenan. Sai wani kuma ya samu ƙofar da a sanadiyar wannan ne zai nuna masa tsananin mugunta. Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama. Ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi ne? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzun nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alƙur'ani, qutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Na'am.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya tsine wa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba, su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah ba, kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo duniyan suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe ku. Mala, akwai muguntar da ta wuce wannan? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba? Kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi, za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shine muguntar ɗan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yadda da a yi imani da Allah ba. Aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo. A tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta. Annari zatil waqud, wuta mai ci balbal. Sai aka riƙa kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka faɗa da kanka ko a cilla ka ka faɗa. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa.
Su kuma alaiha qu'ud, suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komi suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su duniyar, sun ce in wa shi za a bauta to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah? A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai don mutum ya ce shi Ubangiji zai bautawa sai zama hukuncinsa kisa. Misali na biyu shine ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce ya yi imani da Allah, yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi ba ne. A'a, yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a ɗora a kan ƙirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, Ubangiji ɗayan nan, ɗayan nan. Laifinsa shine ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar ɗin bai yi haka don yana son komi ba, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba kawai, illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alherin. Ku ɗauki misalin Alu Yasir, wani famili ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba. Za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka ya san yadda temperature Makka take idan ana zafi. Sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzabon da irin wannan duwatsu da kake gani marmaron nan, haka za a shimfiɗa shi, a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi ba zai iya tashi ba. Haka aka rinka musu, wallahi sai da tsohon na ya mutu a haka. Don Allah ya taɓa wani wani abu? Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce mugunta akan addini, mutumin da bai maka komi ba? Haka Abu Jahal ya ɗauko mashi, ya zai samu Sumayya tana ɗaure, ya sa mashin nan ya caka a gabanta, sai da ya shiga ya murɗa wannan dattijuwa, a haka ta mutu wallahi. Ta zama awwalu shahidatin fil Islam, ita ce farko wanda aka yi rijistar ta, ta mutu saboda Allah, ba ta yi wa kowa komi ba. Akwai muguntar da ta